Hankali, yi mata a hankali.
Me ya same ni? Ya na ganni a nan?
Ina mai tabbatar miki da cewa kin samu tsawon lokaci a nan. Kuma wani bawan Allah nuna zuciyarsa take da tausayi ya ganki cikin halin buƙatar taimako. Shi kuma mutum ne mai son taimako. Shi ne ya kawo ki nan, tare da ɗaukan duk wani nauyin kuɗin maganinki. Yauwa, dama har yanzu ba mu samu kwatancen gidanku ba don aje a sanar da 'yan uwanki. Ina nufin dangin mahaifi ko na mahaifiya.
Ki yarda da ni. Ni wulaƙantacciya ce mara gata. Kuma ba ni da wanda zai danganta kansa da ni a matsayin ɗan uwa.
Cap. Amma ku idan haka ne, kina fuskantar babbar barazana domin kuɗin magungunan ki ya ƙare kuma kina buƙatar kulawar likitoci domin a ɗora ki akan sababbin magunguna.
Wannan kar ya dame ki. Ba na fargabar fuskantar kowace irin barazana. Ba zan yi baƙin ciki ba idan kika kore ni daga wannan asibitin. Dama can na tara aradi da kani. Na yi yunƙurin kashe kaina ne da gangan domin ina tunanin ko zan samu sassauci daga cikin halin ƙunci da ƙuƙumin rayuwa da na tsinci kaina a ciki.
Allah ya ci zuciyarka ya gida. Na yi laifi.
Laifin me kuma?
Da na baka kana ƙoƙarin sabin kanka.
In dai wannan ne kake da abu. Ai na taya matata rage aiki. Kin ji ko?
Ai tun da ka ɗaukan mun wannan alƙawari na musamman na cewa ni kaɗai ce zan kasance tare da kai har iya tsawon rayuwanka, to ya zama dole na ɗauke ka tamkar jaririn da bai iya komai ba.
Ni ma kuma ina kan bakana, ba gudu ba ja da baya. Har zuwa lokacin da zan kammala iya adadin numfashin da aka ƙididdiga min zan yi a bayan ƙasa.
Zauna ya mai gida na. Ba na yi maka albishir na musamman a matsayin tukwicin wannan babban alƙawarin da ka ɗauka mun.
Ina sauraron ki kuma ina marhaban da duk wani albishir da zaki mun. Domin na san koma menene zai kasance na musamman kamar yadda kike ta musamman a cikin matan duniya.
Wannan kyauta ce ta musamman daga wurin mahaifina domin ya faranta min rai akan halin da na tsinci kaina. Amma kuma sai na ga kaf duniya babu wanda ya dace da shi illa mijina. Saboda alƙawarin da ka ɗaukar min, ni kaɗai ce zan kasance wadda za ta gudanar da al'amuran soyayyarka har abada.
Na gode da wannan darajawa da kuma karramawa da kika yi min. Amma kin san wani abu? Ina ganin zai fi kyau ki riƙe wannan kyauta ki adana ta a gurinki saboda samun ladan amfani da kyautar da mahaifinki ya miki.
Ai babu wata albarka da ta wuce ga kowace 'ya mace da ta mallaka wa mijinta da abin da take da. After all, da kai da kaya.
Yanzu me da me yake miki ciwo?
Kaina ne har yanzu bai daina min ciwo ba. Sannan jikina yana min nauyi.
Sai kuma ina?
Sai abinci da bana iya ci.
Kamar yadda na gaya miki, akwai sababbin magunguna wanda zaki fara shan sa a yau. Yanzun nan kuma za a kawo miki su ki ci gaba da sha.
Kika ce akwai buƙatan kuɗaɗe da za a siyo wasu magunguna, kuma babu wanda zai biya?
Ko da yake bai ce na gaya miki ba, to amma dan na faɗa miki ba wani abu ba ne. Wanda ya biya na farko shi ne magana ya sake biyan na yanzu.
Me yasa kika gaya masa?
To ai kin san shi likita an san shi ne da ceton rai ba salwantar da rai ba.
Shi kuma me yasa ya sake biya bayan bai san ni ba kamar yadda ni ma ban san shi ba?
Eh to, gaskiya shi mutum ne mai tsabtatacciyar zuciya wanda kuma ya aminta da cewa duk lokacin da ka taimaka duk wani mai buƙatar taimako to kai ma Allah zai taimake ka. Kuma kin san shi alheri danƙo ne baya faɗuwa ƙasa banza.
Zan iya sanin sunan shi?
Sunan shi Jamilu.
Zan iya sanin sa?
In domin ki masa godiya ne, kar ma ki wahalar da kanki, domin shi mutum ne ba mai buƙatar haka ba. Ya fi buƙatar addu'a akan duk wata godiya da zaki masa. Ni ko baka faɗa min lakabin da kai amfani da shi gurin kwantar da Jidda hankali ba. Dan na ga yanzu yanda Jidda ta samu nutsuwa ta yi kyau.
Kin san ita Jidda a duniya nan ba ta da wata matsala face a ce za a yi mata kishiya. Saboda haka sai na mata alƙawarin cewa in Allah ya yarda ba zan mata kishiya ba har abada.
Da gaske kuma kake?
To ya zan yi tunda na yi alƙawari?
Amma fa ka san dalilai da yawa sukan bijiro wa namiji domin ƙara aure.
A wannan al'amarin da ina ganin dole sai na ƙoƙari na kiyaye alƙawarin da na ɗauka in dai har ana so a zauna lafiya.
To. Amma kuma fa gaskiya ka yi maganin Jidda saboda wannan tsananin ciwon kishin na Jidda zai iya kashe ta.
To, bari in zo mu wuce, dama na zo takanas ta Kano ne saboda kwana kwana biyu ban gaisa da ke ba.
Amma gaskiya na gode da ziyara, Allah ya bar zumunci.
Amma yawa kun salami wannan patient ɗin ne?
Ok, kana nufin Fatima ko? Wallahi tana nan mun da kusa sallamata. Amma fa ka sani kullum sai ta tambaye ni kai.
Tana buƙatar wani abu ne?
Ba mamaki kawai tana so ta ganka ne saboda ta ji daɗi a zuciyarta don irin kyautatawar da kai gurin ceto rayuwarta.
Amma kina ganin da buƙatar in ganta ɗin?
Eh to, in kana son haka ba.
To shi kenan, ba damuwa, zan shiga in ganta a gurguje. In yi sosai in wuce ofis na kusa makara.
To na gode.
Sai an jima.
Na gode sosai.
Sunana Jamilu. Dama na zo duba ki ne kuma sai Dr. Halima ta gaya min cewa kina so ki gani.
Wanda ke da abinki, ai bai kamata ki damu ba tunda ba wani abu ne ya faru ko?
Ni kawai jikina ne ya bani kana tare da wata mace.
To ko ina tare da wata mace, ai na miki alƙawari bayan ke ba wata.
Eh, amma duk da haka dai ban yarda ba gaskiya. Don ba na son kana kula wasu matan ban da ni.
Hulɗa za ta iya haɗa ni da wasu mata, amma ba lalle ba ne na so ko ƙauna, ko kuwa?
Duk da haka dai ban yarda ba Jamilu, gaskiya.
To tashi mu shiga ciki, tunda na dawo sai ki daina wannan zaman ku.
Ah, yanzu kamar me da me yake damun ki?
Ba abin da ke damuna, sai dai gabana ne da yake yawan faɗuwa.
Wannan ina ga yana da nasaba da wani abu wanda yake damun ki a cikin zuciyarki daban.
Jikina yana bani kamar akwai abin da zai faru da ni.
Kamar me?
Kawai jikina ne ya bani.
Wani lokaci dama mutum yakan tsinci kansa a cikin irin wannan yanayin.
Doctor, har yanzu Jamilu bai zo asibitin nan ba?
Kina son ganin sa ne? Ba komai, idan ya zo zan gaya masa cewa kina neman sa.
Na gode, doctor.
Allah ya ƙara sauƙi.
Dr. Halima ta gaya min cewa yau ce ranar sallamarki. Amma kuma kin gaya mata cewa baki da kowa kamar yadda baki da inda zaki je. Ina so ki gaya min wani abu daga cikin tarihin rayuwarki saboda in san ta sigar zan taimaka miki. Fatima, wace ce ki?
Labari na mummuna ne wanda yake buƙatar binnewa a ƙarƙashin ƙasa, wanda sanar da shi ga kowa ba shi da wani amfani.
To na ji, na kuma gode. Amma ina so ki san cewa a koyaushe a shirye nake don taimake ki in har buƙata haka ta taso.
Kamar yadda ni ma babu wani abin da zaka nema a wurina da ba zan iya maka shi ba. Kai ne mutum na farko a tarihin rayuwata da ka taimaka min, ka kuma mayar da ni a matsayin nima ya ce. Mahaifiyata, kaf a danginsu, ita kaɗai ce mutum ta farko da ta fara karɓar kalmar musulunci, sai kuma ni a duk cikin 'ya'yan da ta haifa.
Duk abin da na ce ku faɗa. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan Rasulullah.
Anna Muhammadan Rasulullah.
Allahu Akbar.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Dan da kika kai musulmi kin dawo? Na dawo. To zauna, ina da magana da ke dama. Kin ga dai ni da ke muka shiga musulunci. Wanda hakan ya jawo mana mummunar gaba tsakanin dangina da dangin mahaifinki. Don haka tun da Allah ya sa kin fahimci addinin nan daidai gwargwado, idan har Allah ya sa kin samu mijin da yake son ki tsakani da Allah, to ki yi aure. Saboda hakan zai taimaka miki, tunda kin gani ba ni da shi.
Kuma dangin mahaifinki babu wanda za ki je wa da kuka ya share miki hawaye. Wannan shi ne.
Allah ya zama gatanmu.
Amin. Ni dai ni ce mahaifiyar Fatima. Mahaifinta kuma shine addinin Musulunci. Dan mahaifinta ya yi ikirarin tun da muka bar addininmu na gargajiya, in har ba mu dawo ba, to kar ta kuskura ta kira kanta a matsayin 'yarsa.
Ai ta yi min bayanin komai na ji, kuma ni wannan ba matsala ba ce a gare ni. Don haka zan turo a yi magana aure nan ba da jimawa ba.
To, Allah ya sa abokiyar arziki ce.
Amin amin. Kaɗan.
Kuma har da wata hidima haka?
A ba komai wallahi. Allah ya tabbatar mana. Na gode.
Madalla.
Fati, ba fa za ki ƙirƙiro min sabon abu a gida ba. Duk matan da na ke aura a nan gidan ba wadda taɓa haihuwa a asibiti. Kina ji ko? Saboda haka ke ma gida za ki aihu. In ba za ki aihu a gida ba, to na sauwaƙe miki.
Yanzu dan ka kai ni asibiti laifi ne? Da ka san irin matsanancin ciwon da yake damuna da ka tausaya min.
Ni fa na gama magana. Kin ji ko? Na gama magana. Haihuwa a gida ki yi shi. In ko ba za ki yi shi ba, to na gaya miki cewa Umma ta gaida Aisha. Don ni sakin aure a guri na kamar cire hula ne.